Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mu ji falala da albarkan wannan addu'a ɗin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mu ji darajarta da kuma kariyar da ke cikinta. Ya ce, man ƙala thalathan idha asbaha wa thalathan idha amsa. Duk wanda ya faɗe ta kafa uku idan ya wayi gari, kuma kafa uku idan ya yi yammaci, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, lam yadurruhu shay'un, babu wani abun da ke da ikon da zai iya cutar da shi a duniya, babu shi, ko ɗan adam, ko aljani, ko matsafi, ko ɗan sihiri, ko boka, ko ɗan hassada, ko ɗan adawa, duk yadda mutum ya tsaya bai isa ya cutar da kai ba. Wannan hadithi na cikin sunan na Imamu Abu Dawud, hadithi na 588. Shekun al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ya ce hadithi ne ingantacce. Idan ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi, da sunan Allah, alladhi wanda la yadurru ma'asmihi shay'un, babu wani abun da zai cutu matuƙar ya riƙe sunansa, fil ardi a cikin ƙasa, wala fis sama ko a sama. Shi Allah ɗin wa huwa sami, lalle mai ji ne, al'alim mai ilimi. Idan ka faɗi kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci, duk sharrin masharanci a duniya sai dai ya barka. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya yi wuni bai karanta wannan addu'a ba, in kana neman asalin wanda ya asara a wunin, to in ka same shi sai ka ɗaura igiya ka kawo. Annabi ya ce man qala ha thalathan idza asbaha wa thalathan idza amsa. In ka faɗi uku gari ya waye kuma uku idan yamma ta yi, ya ce to babu lam yadurruhu shay'un, bai toge ba, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Dan sihiri, dan tsafi, boka, dan hassada, dan adawa, ko ma wane ne, mutum ne ko aljani ko dabba, da ikon Allah haka za ta barka ko haka zai barka. Kaga kenan babu abin da zai cutar da kai. Shi yasa idan ka riga ka riƙe Allah, dan sihiri baya baka tsoro, mayaudari baya baka tsoro, dan hassada bai baka tsoro, aljani baya baka tsoro, dan adam baya baka tsoro, don duk wanda Allah ya kare ya karu. Kuma hakikanin kariya ita ce kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya kare shi kenan. Allah ya samu wanye lafiya.